Allah ya wajabta azumi ne ga manufarsa. Kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ita ce manufa, ya sa maka takawa. Duk abin da zaka yi, ka tunanin Allah. Yadda kake tunanin Allah a cikin ɗaki kana jin yunwa, ga abinci ga ruwan sanyi, in ka ci ka sha ka shafa bakinka ka fito, wallahi ba wanda ya sai ce baka azumi. Amma baka ci ka sha ba saboda ka san akwai mai ganin naka ai. To a duk komai harkar rayuwarka kamar da ita haka, kaman kana azumi ɗin nan. Shine abin da azumi ke koyarwa. Shi yasa manzo Allah sama ba wai a can yunwa shine azumi ba. Man lam yada'a qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda yana azumi bai ma harshensa takunkumi da gababuwansa ba, ya daina saɓon Allah. Allah baya bukatan ya daina cin abinci, je ka ci abincin kama. Mutum yana kishirwar banza da yunwar wofi. Shi yasa akwai wata al'ada, ya kishirwa? Do Allah ba ne ce wallahi Allah ya fishe ni yin kishirwa. Ni ba na fatan yin kishirwa, azumi nake. Don wanda yake saban Allah da baki ko da gaba shine yake kishirwa, bai samu ladan azumin ba, ba ruwan Allah da yunwar shi da kishirwar shi. To mu yi azumi saboda Allah. Azumin nan ba ƙaramin hanya ba ce ta gyara halayen mutane. Ya gyara mutum hali, ya sa ba zai saki harshen shi ba ya ta yi. Harshen nan ba ƙaramin halaka mutane yake ba. Azumi zai sa ka iya takunkumin shi, ka ɗaure shi. Akwai wani littafi da wane ne ya rubuta shi, Afatul Lisan. Afatul Lisan ɗan ƙarami ne haka, na ga an fassara shi kuma da Turanci. Yana da mahimmanci. Ga hadisi nan kuru-kuru, Annabi ya gaya ma wani sahabi cewa ga yi ma arba'una hadis, mutane za a kaga ana jan su a kan fuskar su a wuta, ba abin da ya ja musu sai harshen su, sakamakon harshe. To azumi shi zai sa ka iya kame harshenka. Imanin da kake da shi wanda kai suka ginu ta hanyar sallah da azumi. To saboda haka kuma kullum mu dinga tunanin yin watsi da bautar da bauta ta ƙarya. Duk bauta ba ta Allah ba ce, bautar ƙarya ce. Duk bin umarnin wani in ba na Allah ba ne, to ba bauta Allah ba ce, bautar ƙarya ce. Saboda haka mu dage duk mu'amalolinmu, sai inda aka fi ƙarfinmu ba mu iyawa, mu bi dokar Allah a kai. Ni a fahimta ta, wato fage ne mai faɗi wanda muke da damar yin aiki da shari'ar Musulunci ba mu yi ba. Wane ne zai hana ka yin amfani da shari'ar Musulunci wajen mu'amalarka da makwabcinka? Wa ya hana ka? Wa ya hana ka bin shari'ar Musulunci wajen mu'amalarka da matarka ko da mijinki? Ba mu so mu yi. Mata na cutar da miji, miji na cutar da mata. Ɗa da iyayen shi, akwai ƙa'idoji na shari'a, muna bi ne? Wa ya hana mu bi? Yau kar ka ce wai masu shugabannin ƙasa ko masu mulki ko masu kafa doka sun hana ka yin amfani da shari'ar Allah. Wannan shine tushen yin shari'a da shari'ar Allah din. Mu'amalolin da ke tsakaninmu waɗanda lallai dole mu amfani da shari'ar Musulunci, mu dage mu ga mun yi amfani da shari'ar Musulunci a wurin. Wannan sai Allah ya tabbatar mana da tsarkakewar zuciya da kuma ƙarfin hali da irin waɗancan ɗabi'u da halaye na ƙarfin hali da yaƙi da ainihin rashin gaskiya da yaƙi da zalunci da yaƙi da ɓanna, sai Allah ya ba mu damar yin su. Amma a rayuwarmu abin da za mu iya ba mu yi ba ma. To wannan yana daga cikin matakai dole mu.